Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokacin. A cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ta fita falo ba tare da ta ce mishi komai ba. Turus tai tana kallon wajen da ta ajiye jakanta babu. Kabir ya raɓa gefenta ya wuce zai fita. Da sauri ta sha gabansa. Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Malam, ka ban jakana, zan ɗau mayafina." "Oh, na sa miki jakanki a cikin mota. Mu je in baki." Ta galla masa harara za ta yi magana. Ya ɗan haɗe fuska yana kallon agogon hannunsa. "So nake na ajiye ki a gidanku in wuce, sauri nake yi. Mu je ko?" Wani irin kallon rainin hankali ta masa. Farin sani ta masa wajen iya wasa da hankalin mutum. "Ban ce ka kai ni ko'ina ba, ba kai ka kawo ni ba, ka bani kayana," ta ƙarashe cikin tsiwa. "Ok, ba damuwa, mu je ki karɓa." Ya wuce gaba ta bi shi. Wani corridor ya bi sai ga su a wani tafkeken falo. Suna shiga ya mayar da ƙofar ya rufe. Ya kalle ta ya ce, "Ina zuwa." Tsayuwa ta yi a wajen tana kalle-kalle duk da ba fahimtar komai da take kallo take yi ba. Tsabar ɓacin ran da ke jikinta har wani jiri take ji. Sosai ta juya ta fito a asalin bafulatanarta. Kusan minti 5 ta ɓata tsaye a wajen, bai fito ba. A fusace ta bi hanyar da ta ga ya bi. Ta yi tafiya kaɗan ta ga ɗaki, ba ɓata lokaci ta hankaɗa ƙofar ta shiga. System ta gani da takardu barbaje a tsakiyar falon, alamun yanzun mutum ya tashi a wajen. Ta dinga bin ɗakin da kallo, ba motsin komai sai na na'urorin da suke aiki a ɗakin. Ta ja dogon tsaki ta juya don bata san ɗakin ma na waye ba. Sai dai tana kaiwa bakin ƙofar ta yi ta yi ta buɗe abu ya gagara. Wani irin kuka ta kuma sakewa mai tsuma zuciya. Ta silale a jikin ƙofar ta jingina kanta, ta ci gaba da rera kukanta. A haka bacci ya gaba da ita. Wani irin nannauyan ajiyar zuciya Kabir ya sauke daga inda yake ɓoye a bayan sif yana kallon ta. A hankali ya tako gabanta ya tsuguna, zuciyarsa tana harbawa. Sau biyu yana miƙa hannu zai taɓa ta yana janyewa saboda tsoron kar ta tashi. Ya tsira mata ido yana kallon ta cikin mutuwar jiki. A hankali ya shafi gefen fuskarta. "Khadija Case, yaushe za ki daina bani matsala haka?" A hankali ya ɗauke ta yana taku da ita kamar wanda ya ɗauki ƙwai. Ya kai ta kan gado ya kwantar da ita. Ya gyara ta ya ja tattausan bargo ya rufe ta da shi. Sai ajiyar zuciya take yi irin na wanda ya ci kuka ya gaji. Shi kuma ya zuba mata ido kamar zai cinye ta. Ya sa hannunsa yana shafar gashin kanta a hankali yana murmushi. Zuciyarsa cike da farin cikin yau ga shi ga Khadijansa da yake yawan mafarkinta. Yayin da wani sashen kuma yake cike da fargabar ya za su kwashe in ta farka. Ya san ya riga da ya tsokano ta, yau Allah kaɗai ya san yadda za su kaya. Kiran azahar ne ya sa shi ya tashi ya shige bayi ya ɗauro alwala, ya zo ya wuce masallaci. Har ya dawo ba ta farka ba. Ya zare jallabiyar jikinsa ya ajiye, ya juyo kenan ya ga tana motsi alamun za ta farka. Dam ya ji ƙirjinsa ya buga, a hankali ya fara addu'a. Ya Allah, ka kuɓutar da ni daga rikicin wannan baiwa taka. A hankali ya tako ya ƙaraso bakin gadon ya tsaya yana murmushi. Daidai lokacin ta buɗe idonta tana ƙare ma ɗakin haka. Daidai lokacin ta buɗe idonta tana ƙare ma ɗakin kallo har idonta ya sauka a kansa. Zumbur ta tashi tana kallonsa. Cikin wani irin murya ta ce, "Likita, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Duk abin da kake min, ka bani kayana in tafi ruganmu." Za ta sa kuka ya zauna a bakin gadon ya janyo ta jikinsa ya rungume ta. Nan ta fara kiciniyar ƙwacewa amma ta kasa. Ta saki ajiyar zuciya mai ƙarfi ta manne a jikinsa tana shashsheƙa. Kabir kan gaba ɗaya jikinsa ya ɗau ɓari, shi kansa bai san dalili ba. Yana jin yadda take lafa a jikinsa tana ajiyar zuciya. Yana son ya ɗan faɗa mata kalma ko da guda ne da zai ƙara sanyaya mata, amma ya kasa. Tsawon lokaci suna a haka, ya ji ɗumin hawayenta sai a lokacin ya samu fitar da wani numfashi mai ƙarfi. Ya ɗago ta suka haɗa ido. A raunane ta ce, "Likita, ka bar ni in tafi don Allah." "Ba inda zan bar ki ki je, Khadija. Wannan tafiya da kika yi kika bar ni tsawon wannan lokaci bai ishe ki ba?" Ta ture shi tana masa kallon sama da ƙasa. "Ko ka zaci da Nafisa kake tare da zaka ce haka? Na sani da Khadija na nake tare. Nan gidanmu ne Khadija, ba inda za ki je ki bar ni. Gidanku dai kai da Nafisa. Mu uku ne har da ke Khadija. Ke ce fa uwar gidana ko kin manta? Kin zama jinin jikina, in ba ke ba zan iya rayuwa mai kyau ba.
Don Allah kar ki sake tafiya ki bar ni. Kuka kawai Dija ta saki don ta lura abin da ya saba zai mata, wato yaudara. Ya sake manne ta da jikinsa, tana son ta ƙwace amma ta kasa. Sai da ya gama jakula ta son ransa ya matso saitin kunnenta ya ce, "Za ki yi sallah?" Kai ta ɗaga masa alamar i. Ya yi murmushi ya tashi da ita a jikinsa ya mata rakiya har bayi. Wanka ta yi sannan ta yi alwala. Tana fitowa ta samu kayanta a kan gado har da na kwalliya da hijabi. Ɗan simple makeup ta yi don yanzu ba ta iya zama ta yi kwalliya. Don yanzu ba ta iya zama ba ta yi kwalliya ba tunda ta zauna da ya Fanna. Tana sa kayan ta gwada buɗe ƙofar amma ya ƙi buɗuwa. Don haka ta dawo ta yi sallarta. Tana zaune kan sallaya ya shigo riƙe da abinci ya dire shi a gabanta. Ya zauna ya zare hijab ɗinta ya ajiye a gefe. Yana kallon ta cikin sigar rarrashi ya ce, "Zo ki ci abinci, my heart." Ta turo baki, "Ni fa tafiya zan yi, ba abin da zan ci." Ya ɗan murmusa ya zuba abincin a plate, ya jawo ta jikinsa. Ta yi saurin ƙwacewa tana shirin tashi ya kuma jawo ta ya kifa ta saman cinyar shi. Nan ta saki kuka. Cikin sanyin jiki Kebi ya ɗago ta suna fuskantar juna ya fara share mata hawaye. "Haba Khadija, ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki. Please daina kukan haka. Ni ka bar ni in tafi likita. Ban son jin komi daga gare ka. Ni garinmu zan tafi." Kabir ya furzar da huci, tabbas ya san yau ya ɗebo ruwan dafa kansa da kansa. Nan fa ya shiga rarrashi kala-kala, ya yi wannan ya yi wancan duk shi kaɗai. Amma mutuniyar tashi ta tubure, ita dole sai ta tafi rugan Juma wajen Baffa. Da ƙyar ya samu ya sha kanta har ta yarda ta ci abinci. Ya ɗauke ta suka fita ganin gari, sai kusan magriba suka dawo. Yanzu ma sashinsa ya kai ta ba don ta so ba. Haka suka kwana kadaran kadahan, ta ƙi yarda ya raɓi jikinta. Haka duk yadda ya kai da zaƙuwarsa ya haƙura ya zuba ma sarautar Allah ido. Kwanakinsu 2 suna a haka, Khadija ta ƙi haƙura. Yau Kebi tun da ya fita ya je gidan Mami ba shi ya dawo ba sai da aka yi la'asar. Hadari ne a garin sosai da ya haddasa sanyi. Sauri-sauri ya shige sashinsa. A kwance ya dawo ya tarar da Dija ta sha kwalliya kamar za ta fati. Wayarta na hannunta tana chatting da Sauda da Bintalo. Sallamarsa ne ya katse ta, ta tashi tana amsawa idonta a kansa, fuskarsa ba wani walwala. "Idan kika sabar masa da ya miki laifi ya rarrashe ki ki ƙi jin rarrashi, ke ce da wahala. Ba a yi ma namiji haka. In ya saba da hakan zai daina rarrashin ki. Dan ya san ko ya rarrashe ki aikin banza ne, ba za ki ji ba. Ki yi ƙoƙari ki ja mijinki jikinki kafin Nafisa ta dawo. Don in ta fuskanci rashin jituwa a tsakaninku, za ta ƙara samun ƙofa. Sam fushi da miji ba naki ba ne." Ta tuno abin da yanzun suka gama tattaunawa da su Sauda, kenan har ya gaji da rarrashinta ne? Ta sake kallon inda yake yana cire kaya, zai shiga bayi ba tare da ya nuna kulawarsa gare ta ba. To ta ina ma zan fara? Ta tambayi kanta. Ta ɗan zamo daga kan gadon ta tallaɓi haɓarta cikin faɗuwar gaba. Tana nan a haka har ya shiga ya watsa ruwa ya fito ya shirya cikin kaya masu ɗan kauri don yanayin garin. A hankali ya tako ya ƙaraso kusa da ita ya zauna yana kallon ta. Bai ce da ita komai ba don bai san da abin da za ta maida masa ba. Ya jawo system ɗinsa ya fara sarrafa shi. Ta tashi a sanyaye ta je ta kawo masa abinci ta dire a gabansa. Ta kalle shi, ga abinci. Ɗan kallon ta yayi ya taɓe baki, kin gama fushin ne? Ni na ci abinci a wajen Mami, sai dai anjima. Dija ta sunkuyar da kanta tana goge ƙwallon da ya fito mata. Ya kalle ta na ɗan lokaci sannan ya zamo ya jawo ta jikinsa. Haba Khadija, har yanzu baki wuce ba? Ya kike son in miki? Yanzu meye na kukan? Iye, gaya min yanzu, duk yanda kike so haka za a yi Khadija. Ko da zan cutu zan miki yanda kike so. Ba na son wannan kukan, Allah kuwa har zuciyata nake ji. Ta lafe a jikinsa tana wasa da zip ɗin rigarsa. Ta ce, ba kai ba ne ka ƙi cin abincin? No, ba haka ba ne, na riga na ci abinci a wajen Mami. Dan ban san za ki bani naki ba. Na ga kina fushi da ni sosai. To ai kai ka jawo. To ai ni ma na baki haƙuri my love. Ke ce kika ƙi haƙura kike ta fushi da ni. Tam na bari, amma kar ka ƙara ce min wai Nafisa masoyiyarka ce. Na san kana son ta, ba sai ka faɗa ba. Ya yi murmushi ya juyo da ita yana kallon fuskarta da take ta ɓoyewa a ƙirjinsa. Ya ce, dama duk wannan fushin wannan kalmar ne sila? Na daina my beautiful wife, ke ce masoyiyata Khadija. Allah ki yarda da ni, ina son ki, son da ba zan iya kwatanta miki a baki ba. Ki yarda da ni, ni naki ne, ke tawa ce, burina mu yi rayuwa na rai da mutuwa. Please kar ki sake tafiya ki bar ni Khadija. Dan Allah ko na miki laifi ki daina fushi da ni haka.
Baki ji yadda zuciyata ta shiga damuwa ba, ko har yanzu baki yarda ke ce rayuwata ba? Miƙewa ta yi za ta gudu don jin yadda ya fara ƙoƙarin romancing ɗinta. Cak ya ɗaga ta ya dire ta kan gado, daidai lokacin kuma ruwa mai ƙarfi ya sauko. Wai su Kebi dama yaya bare Dija ta fito daga hannun ya Fanna kuma? An daɗe ba a haɗu ba. Rungume yake da ita a ƙirjinsa, ji yake kamar ya maida ta cikin jikinsa. Wani shauƙin abin da ya gudana a tsakaninsu yake ji. Ji yake kamar duk duniya ba kamar shi wajen sa'a da mace. Ya ɗago ta yana son su haɗa ido, ita kuma gaba ɗaya kunya ya gama lulluɓe ta. Yau ita ce da romancing Kabir. Ji take kamar ƙasa ya tsage ta shiga. Bata san lokacin da ta saki kuka ba don kunya, musamman yadda ta ga shi ya zaƙe da yawa. Sai raɗa mata wasu maganganu yake yi a kunne masu wuyar fahimta. Murmushi ya yi ya manne bakinsu guri ɗaya yana mata wani sabon salon. Boka, so nake ka ƙara mantar da shi yarinyar nan, kar ya kuma ƙara tuno ta a zuciyarsa. Ya zama kawai Nafisa zai dinga tunowa. Wani irin dariyar tsinannun Allah ya kece da shi, bayan ya amshi maƙudan kuɗin da ta damƙa masa. Ya kalli maman Nafisa bayan ya gama surkullensa. Ke, mu mun ga mijin yarinyarki da matarsa kwance guri guda suna sha'aninsu. A firgice Nafisa ta zaro ido ta ce, Boka, ba mijina ka gani ba, wallahi ba shi ba ne, shi bai taɓa kwanciya da wata mace ba in ba ni ba. Ka sake dubawa, wannan 'yar ƙauyen sun jima da korarta a gidan, shi da mahaifiyarsa. Dariyan ya kuma yi ya wurgo mata ƙulle-ƙullen magani. Karɓi wannan, ku tashi ku tafi, za mu muku bayanin yadda za ku yi amfani da shi a mafarki. Ya daka musu tsawa, a firgice suka tashi suka fita a wajen. Nafisa ta zube a gindin wani bishiya tana haki. Mama, wallahi wannan bokan ba ƙaramin ɗan iska ba ne. Wai har da cewa ya ga Kabir kwance da wata mace, tsabar rainin hankali. Ta ciza haƙora tana jijjiga kai. Wallahi da hakan zai tabbata mami, sai na kashe kowace shegiya ce. In ya so a kashe ni. Allah ma ya sawwaƙe. Mamanta ta faɗa cikin mutuwar jiki, ita kam ta tsorata da jin lafazin bokan, don ta san aikinsa ba wasa. Cikin ɓacin rai Nafisa za ta kuma magana maman ta ja hannunta. Zo mu tafi, kin san fa su da aljanu suke aiki, kar su ɗauki maganganunmu su kai masa. Dija tana zaune a kan miro tana kwalliyarta hankali kwance, yayin da duk motsinta a kan idon Kebi take yin sa. Har ta gama ta matso shi ta hura iska a fuskarsa. Cikin shagwaɓa ta ce, kallon fa ya isa haka. Ya yi murmushi ya kamo ta ya ɗora ta kan cinyarsa. Ya sa kansa tsakanin wuyanta yana shaƙar ƙamshin jikinta yana lumshe ido. A hankali kuma yana danna ƙasan mararta don tabbatar da abin da idonsa ya gano masa yanzun. Ya ji wajen ya yi tauri, ya ƙara ɗan dannawa ta yi zullu gami da sake ƙara ta riƙe hannunsa. Rungume ta yi tsam a ƙirjinsa yana jin kamar ya ciro zuciyarsa ya bata don farin ciki. Wayyo mami, me yasa kika raba tsakanin ɗa da ubansa na tsawon lokaci? Me yasa baki bar ni da yarona ba tun bai kai haka ba? Ashe ni uban wani ne ban sani ba my love. Allah ya sauke ki lafiya, Allah ya kawo min yarona lafiya. A tsorace Dija ta zaro ido tana kallon sa. Ya hure idonta yana daɗa manne ta a ƙirjinsa. Ta yi saurin zamewa a cinyarsa tana turo baki. Ya biyo ta ƙasa yana kallon ta. Khadija, kina da ciki. Amma na ga kamar baki yi farin ciki da wannan kyautar da Allah ya ba mu ba. Ta turo baki cikin jin wani irin nauyi, ni dai bana so. Ya zaro ido, ba kya son ɗan namu? Eh, ni ban son shi kuma kar ka sake faɗa. To in ba ki son sa ni ina son sa. Ki haifa min shi kuma sai na gaya masa kin ce ba ki son sa. Ta harare shi, to kai za ka ba shi no? Sai kuma ta rufe bakinta da hannunta tana sunna kanta ƙasa. Kebi ya cire hannunta da ta rufe bakinta da shi yana ɗago kanta. Ƙarasa mana my love. Ta janye fuskarta za ta gudu ya jawo ta yana mata cakulkuli. Ai sai kin faɗa me zan bashi. Ta dinga dariya tana jan jikinta, da ƙyar ta ƙwace kanta. Ya jawo ta ya zura hannunsa cikin rigarta. Wato bebin nawa zaki wa rowa, baki yi ma babansa ba sai shi? Zan dinga bashi, kar ki damu, ki dai haifo min shi kawai kin gama naki. Ni dai bana so, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya kamo hannunta cikin hafi, zo mu je in ga lafiyar bebi na. Bai tsaya ko ina ba sai wani ɗaki da aka sanya kayan da suka shafi asibiti. Na'urori ne kala-kala. Ya sa ta ta hau gadon scanning, ya jawo na'urar ya fuskanto mata da screen ɗin suna kallo dukansu. Cike da tsantsar farin ciki ya mata scanning sosai ya yi mamakin cikin wai har ya kai 3 months. Ya jawo ta ya ɗora ta akan cinyarsa yana shafa cikin. Ta dafe hannunsa kamar za ta yi kuka. Likita, don Allah menene Khadija, kar ki ɓoye min abin da ke ranki.
Faɗa min ko me, insha Allahu zan miki. Baby na, ban son ki dinga ɓoye min komai naki. Ni dai ban son ka faɗa ma mami, ka ji? Ya zaro ido, Khadija, in ban faɗa ma mami wannan abun farin cikin ba, wa zan faɗawa? Kin san tsawon lokacin da mami ta ɗauka tana jiran irin wannan lokacin? A duk lokacin da mami ta min maganar aure, zancenta baya wuce in samu ɗa ta samu jika. Please my love, ki bari in sanar da ita. Aƙalla za ta taimaka mana da addu'a. Ta maƙale kafaɗa, ni dai kar ka faɗa mata. Ok, in ba ki son in faɗa mata, zo ki ji. Ya mata raɗa a kunne ya sake ta ya tashi. Ta harare shi ya kuma mata wani raɗan a kunne. Ta tashi da sauri ta suri fulon da ke kan gadon ta bi shi da shi za ta kwaɗa masa. Ya buɗe ƙofa ya fita da gudu ta rufe masa baya. Suka shiga kewaye gidan suna dariya. Washe gari Kabir yana zaune da system a gaban shi yana aiki, Khadija ta fito cikin shigar shadda dark blue, riga da skirt, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ƙamshi mai sanyi na tashi a jikinta. A hankali ta zago ta bayansa ta sa hannu ta rufe masa ido. Ya ɗan yi zillo yana rufe hannu ya ce, "Wayyo my love, ga dodo zai kama ni. Ya zo ya rufe min ido, ki zo da gudu ki cece ni." Me Khadija za ta yi in ba dariya ba? Ta tsuguna a wajen tana ta ƙyalƙyalawa. Ya sa hannayensa duka biyun ya jawo ta gabansa yana murmushi. "Ashe ma ke ce my love, na zaci dodo ne." Dariya take yi har da ƙwalla ta ce, "Likita, ashe kai matsoraci ne?" Dariyar yarintanta ya shiga ya rungume ta a ƙirjinsa yana shaƙar ƙamshinta. "Da gaske na zaci dodo ne zai cinye miki miji." Ya gyara mata zama a gefen cinyarsa yana ci gaba da aikinsa yana janta da hira jifa-jifa. Yana kallon ta don ba ƙaramin burge shi kwalliyarta ya yi ba. Ya ɗan langaɓe a jikinsa ta ce, "Honey, don Allah ka kai ni gidan Aunty Binta." Cikin wani irin shock ɗin sunan da ta kira shi da shi ya saurin ɗago kai ya kalle ta. Ita kuma ta yi saurin ɓoye fuskarta a tsakanin kafaɗarsa. Tana murmushi. Shi ma murmushin ya yi ya maida kansa ga aikinsa. Kusan 5 minutes Dija ta leƙo fuskarsa, "Ka ji?" Ya ture system ɗin gefe ya jawo ta suna fuskantar juna. "Ban ji ba, sai kin maimaita abin da kika faɗa." Na ce don Allah ka kai ni gidan Aunty Binta, ina son in ganta in ga Adnan. "No, ba wannan ɗin nake son ji ba. Na ji wani sabon suna ne da aka raɗa min, very nice and sweet." Ta ce, "Ni fa doctor na ce." "Ok, ashe ba kya son zuwa gidan Aunty Binta. Ina so fa don Allah, ka ji?" "To sake faɗa in ji." Honey fa na ce." Ta faɗa tana rufe ido. "Ayya my beauty, ba ki shirya zuwa ba, in kin shirya ki zo ki sanar min." Ya faɗa yana yunƙurin tashi ta riƙe shi. "To ba na faɗa ba, so nake ki kalli cikin idona ki faɗa sai in yarda." Ta saita cikin idonsa ta ce, "My honey." Ya hura mata iska a cikin idon yana ƙyalƙyalewa da dariya. Ta kifa fuskarta a ƙirjinsa tana kai masa duka. Sai da ya gama dariyarsa ya ce, "Tashi mu tafi love, kin ci zuwa gidan Aunty Binta. Daga nan ma har gidan Sauda da Mami." Ta tashi tana tsallen murna, ta ɗauko hijab ɗinta. "Gaskiya ni dai mama na gaji da wannan yawace-yawacen. Zan koma gurin mijina, shi kaɗai fa na baro. Wallahi ina ji a jikina kamar wani abin ya same shi. Kuma fa kina ji ɗazu ya ce ya yi missing ɗina kullum da irin ƙaryar da nake masa na dalilin rashin dawowa na. Amma wallahi yau kasa ce masa komi na yi, na ajiye wayar ina cewa ba na jin sa." Mamanta ta riƙe haɓa cike da mamaki ta ce, "Amma duk yawace-yawacen da muke yi ba dalilin ki ba ne? Ko kin manta cewa kika yi kina son ki zauna da shi ke kaɗai ba tare da wata ba? An ce miki hakan zai yi in ba mun tashi mun tsaya ba?" "Mama, ni fa na san Kabir, wallahi ba wata macen da ta ishe shi kallo da har zai je neman aurenta. Dama damuwa na wannan 'yar ƙauyen kuma wacce ta yayi motar ta maida ita. A yanzun ban da sauran matsala. Don Allah mu koma, ina son ganin mijina." "To shikenan, jibi sai mu koma." Shiru kawai Nafisa ta yi cikin takaici don ita kam jibin ya mata nisa. Ba ƙaramin shauƙin mijinta take ji ba. Sosai ta yi missing tattausar fatarsa da take kwana manne da shi. Dan dai kawai ba yanda ta iya ne. Dija na gano zaune jikin lilo, Kabir yana tura ta a hankali sai dariya suke yi. Kallo ɗaya za ka musu ka karanci tsantsar so da ƙaunar da ke tsakaninsu. Jinsu suke cikin matsanancin farin ciki. Kabir ya zura hannunsa cikin aljihun wandonsa ya ɗauko wayarsa da take vibration. Dam ya ji ƙirjinsa ya buga ganin wacce take kiransa. Ɗan kallon Dija ya ta gefen ido ya ce mata yana zuwa. Ya gangara ɗan nesa da ita yana ɗaga wayar. Binsa ta yi da ido tana jin faɗuwar gaba. Musamman yadda ta ga jikinsa ya yi sanyi. Tana kallon yadda yake maganar fuskarsa ba yabo ba fallasa. Duk da ba ta jin abin da yake faɗa ko kaɗan. Haka nan ta ji ba daɗi.
A hankali ta zame daga cikin lilon ta fara tafiya. Dab da za ta shiga part ɗinsa ta ji ya kira ta. A sanyaye ta jiyo tana maida masa da murmushin da yake mata. Sosai take son ɓoye yanayin da ta tsinci kanta. Da hannu ya mata alama da ta dawo, ba musu ta dawo. Yana zaune a cikin lilon ya jawo ta ya zaunar da ita a saman cinyarsa. Yana juya su a hankali. Ya sako bakinsa daidai kunnenta, "Me yasa za ki gudu ki bar ni, lover?" Ta ɗan yi murmushi, "Ba guduwa zan yi ba. Ya ma za a yi in gudu in bar honey na?" Ta zuro hannunta tana shafa sajensa, ya lumshe idonsa yana jin yadda wani abu ke masa yawo a jikinsa. Ya ɗaga ta ya kama hannunta suka nufi sashinsa, mukulli ya ɗauka suka fito ta cikin wani ƙofa da ke part ɗin. Ya tsaya bakin sashinta ya buɗe ƙofar. Jiki ba ƙwari suka shiga. Ya zube kan kujera ya kalli Dija da take ta aikin kallonsa cikin wani yanayi. Dan rabonta da part ɗin nata sati wajen 2 kenan. Tun ran da Kebi ya tsokane ta daga baya ya mata wayo ya ja ta sashinsa. Sosai ya ji tausayinta har ransa. Ya kamo ta ya zaunar da ita a jikinsa. Yana shafa cikinta. Kansa a kan kafaɗarta yana goga hancinsa a tsakanin wuyanta. Cikin yanayin lallashi. Murya a sanyaye ya fara cewa, "Ina son ki, Khadija. Ba zan gaji da gaya miki wannan kalma ba. Ke ma kar ki gaji da amincewa da ni. Don Allah Khadija, kar ki juya min baya. Na miki alƙawarin ni ma ba zan juya miki ba. Duk rintsi duk wuya ina tare da ke. Ba gudu ba ja da baya. Kina sane da ku biyu ne a ƙarƙashina. Ya zamo dole in yi adalci a tsakaninku don in tsira a gaban mahaliccina." Ya ɗan furzar da iska. "Yau Nafisa za ta dawo daga tafiyar da ta yi. Shi ya sa na dawo da ke nan, ba don na so ba Khadija. Ina cikin alhinin hakan fiye da tunaninki. Gobe insha Allahu zan tara ku don ku tsayar da adadin kwanan da kuke son ina muku." Ya juyo da fuskarta yana kallon tsananin firgici da kishin da ya kwanta kan fuskarta. Yana kuma jin yadda ƙirjinta ke bugawa. Ba ƙaramin tashin hankali Kabir ya shiga ba ganin yanayin da ta koma. Cikin damuwa ya ce, "Calm down Khadija, ki taimaki zuciyata. Kin ga kina da heart problem kuma kina da juna biyu. Sa damuwa a ranki ba ƙaramin matsala ne a gare mu ba. Nafisa ba za ta kawo wani abu game da soyayyarki a zuciyana ba. Please ki kwantar da hankalinki." Ya ƙarashe kamar zai sa mata kuka. Kallonsa take yi tana tariyo maganganun su Fanna gare ta. "Kar ki yarda ki nuna masa ba kya son matarsa. Muddin kina son darajar ki ya ƙaru a idonsa. Sannan kar ki yarda ki dinga kai masa ƙararta. Hakan zai sa ya dinga ganin ba ki da haƙuri. Da haka har ki fita a ransa." Ta sauke ajiyar zuciya tana ɗan murmushin ƙarfi. "Ni fa ba wai ɗaga hankalina ba ne, honey. Kawai dai ina tunanin yadda zan iya bacci ba kai a kusa da ni ne. Ka sakalta ni da yawa, amma ba yanda na iya, dole in ɗau na annabawa. In bar ma antina don na san kun yi missing juna sosai." Ya ƙura mata ido ba ko ƙiftawa yana kallon ta. Ya san ƙarfin hali kawai ta yi na wannan maganar. "Ni ma hakan take a wajena, my love. Sam ban san abin da zai nisanta ni da ke ko na second ne." Kuma bai yi aune ba ya ji Dija ta manne bakinsu waje guda tana kissing nashi. Haka nan ta ji maganar ta ishe ta. Kebi kam ji yayi kamar zai sume da irin wasannin da ta shiga masa. Ƙarshe sai a gado na hango su. Tsaye take a jikin window tana kallon yadda Kebi ya rungume Nafisa tsam a ƙirjinsa, kamar zai maida ta cikin jikinsa. Sai dariya suke ƙyalƙyalawa. Kai da ganin su ka san masoyan juna ne da suka yi missing junansu. Cike da kewa ya ja ta daga falon suka shige ɗakinta. Ba su ko bi ta kan jakarta da ta dawo da shi ba. A hankali take sake labulen tana ja da baya, ƙirjinta sai bugawa yake yi. Ta dafe ƙirjinta gami da ciza lips ɗinta na ƙasa tana ta ƙoƙarin maida ƙwallon da ke shirin fito mata. Amma ina, yadda take jin zuciyarta na bugawa abin ya fi ƙarfinta. Da gudu ta juya ta faɗa saman bed ɗinta, ta saki kuka mai ƙarfin gaske, cikin tausayin kanta da rayuwarta. Ta dinga juyi kan gadon, sai da ta yi mai isarta ta yi shiru ta dafe kanta da ta ji yana mata masifaffen ciwo. Fuskarta ya kumbura ya mata nauyi. Me yasa maza suka kasance munafukai? Me yasa likita yake mata haka? Me yasa a gabanta yake nuna mata bai son Nafisa? Yake nuna mata cewa ita kaɗai ce a ransa, bayan ba hakan ba ne. Wani irin kuka mai tsuma zuciya ta kuma fashewa da shi. Tsawon lokaci tana a haka. Jin kiran Magrib da ake yi ne ya sa ta tashi ta shiga bayi ta yi alwala. Da ƙyar take ganin hanya tsabar ciwon kai da take ji. Bayan ta idar da sallah ta ɗauki Ƙur'ani ta yi ta karantawa. A hankali ta dinga jin sanyi na ratsa zuciyarta. Ana kiran isha'i ta rufe Ƙur'anin, ta jingina kanta da jikin gado. A ranta tana tuhumar kanta.
To me zai sa in ɗaga hankalina akan abin da ba haramun ba? Matarsa ce, tana da haƙƙi a kansa kamar yadda ni ma nake da shi. In ba son zuciya ba, don me zan ɗaga hankalina? Sai kuma ta sake fashewa da kuka tana jin wani sabon kishi yana taso mata. Ta sani kishi ne kawai ke damunta ba wani abu ba. Tana idar da sallah ta haye gadonta tana addu'ar Allah ya sassauta mata irin wannan kishin a ranta. Kwance yake Nafisa tana kan ƙirjinsa, a hankali yake shafa gashin kanta. Ya kalli fuskarta baccin da take yi a hankali kwance, yayin da shi kuma sam baccin ya kasa ɗaukarsa. Ya sani sarai Khadija ba ƙaramin kishi ne da ita ba. Ya so ya leƙa ta a daren ya ga halin da take ciki, amma hakan bai samu ba saboda yadda Nafisa ta liƙe masa. Yana son ya yi adalci a tsakaninsu, sam bai son ya nuna bambanci. Duk da yadda yake jin son Dija a ransa kamar ba zai iya haɗa ta da wata ba. Cikin bacci Nafisa ta ɗan yi juyi ta buɗe ido ta kalle shi ta shafi gefen fuskarsa. "Sweet, me ya hana ka bacci har yanzu?" Ɗan murmushi ya yi ya ƙara rungumo ta a ƙirjinsa. Ya kashe wutar ɗakin. Hoton Dija ne yake masa yawo a fuskarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.